Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda ku sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka goge account ɗinka na Facebook. Me yasa zaka goge account ɗinka na Facebook? Wani lokacin kana iya ji ma gaba ɗaya Facebook ɗin ya fita daga ranka, ko kuma ma baka son mutane su san identity ɗinka ko wani abu a social media. Mutum yana tashi ya ce shi kawai yau baya son ma Facebook ɗin, zai goge wannan account ɗin nasa. To shine amfanin wannan abin da na ce zan nuna muku. Kowa dai da kalan niyyarsa ta goge account na Facebook. Wataƙila ni niyyata ina so na goge saboda na gaji da shi, wani kuma zaka ga wani abu ne daban yasa zai goge shi. To amma kafin na nuna muku wannan abun, ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce a bayanai na, na ce zan nuna muku yadda za ka goge account ɗinka na Facebook, ma'ana za ka goge shi kwata-kwata. A ƙarin bayani, wani lokacin yana iya fita daga ranka, wani lokacin kuma kana da iya account guda biyu, kana so za ka goge guda ɗaya, kowanne da irin abin da zai sa zai goge. Na ɗan ƙara bayanai ne saboda a bayanin baya ban faɗa ba. To yadda za mu yi mu goge account ɗinmu na Facebook, sai mu zo mu shiga cikin Facebook haka. Idan ka shiga cikin account ɗin Facebook ɗinka haka, sai ka zo ga gurin layukan nan guda uku. Idan kana amfani da iPhone, za ka iya ganin layukan nan guda uku a ƙasa. To amma mai yawanci mutane sun ɗan fi amfani da Android, mutanen da suke bi na. To amma mai duk kusan hanyar duk iri ɗaya ce. Sai ka zo nan gurin ka danna akan layukan nan guda uku, sai ka danna. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa. Ga guri nan da aka rubuta "Settings and privacy", sai ka danna. Kana danna akan "Settings and privacy", ga guri da aka rubuta "Settings again", sai ka danna akai. Kana danna, sai ka yiwo ƙasa. Kana yi wa ƙasa, bari mu yiwo ƙasa. Gashi nan "Account ownership and control", sai ka danna akai. Kana danna akan "Account ownership and control", sai ka jira, zai yi maka haka. Kun gani, ga gurin deactivation and deletion. Deactivation za ka iya temporary ne ka mabatar da account ɗinka temporary, amma zuwa wani ɗan lokaci zai dawo. Deletion kuma permanent ne, idan ka goge shi ba zai taɓa dawowa ba. Deactivation ana iya dawo da shi, deletion ba a iya dawo da shi. To sai ka danna akan "Deactivation and deletion" ɗin nan, sai ka danna haka. Kaga kana dannawa zai baka dama guda biyu. Kun gani, ga deactivation, aka ce "Deactivate your account can be temporary." Idan kai deactivate account ɗinka, temporary ne, zuwa na wani ɗan lokaci ne, amma zai iya dawowa. Ba za a gani. Kun ga aka ce "Your profile will be disabled and your name and photos will be removed from most things you have shared. You will be able to continue using Messenger." Za ka iya magana a Messenger, amma mai koman ka, bayanan ka, hotunan ka, komai ba za a dinga ganin sa ba sai lokacin da ka dawo da account ɗinka. Wannan kenan na wannan kenan deactivation kenan. To shi kuma deletion, idan ka tashi, shine na ƙasa. Wannan shine deletion, gashi nan deletion. Aka ce deletion, wannan na delete account din shi kuma aka ce "Deleting your account is permanent." Idan ka goge account ɗinka, permanent, ya gogu, ba zai taɓa dawowa ba ko ka yi. Shine.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guran da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.